Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a daidai wannan lokaci a ko'ina kuke a faɗin duniya, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin ku da kuka saba bibiya a daidai wannan lokaci mai taken Magada Annabawa. Shirin da muka saba gayyato muku malamai da masu da'awa waɗanda suka saɓi aikin annabawan Allah a kafaɗarsu suke yawo da shi lungu-lungu, ƙauye-ƙauye, saƙo-saƙo. A wannan fili, idan ba manta ba, a zagayen da ya gabata muna tare da manyan baƙinmu guda biyu, Malam Alhassan Suleiman, limamin masallacin unguwar Inkil da ke garin Bauchi a arewacin Najeriya, shugaba na kwamiti na da'awa a wannan jiha ta Bauchi State a ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda ya shahara da da'awar maguzawa a ƙauyuka da ke garin Bauchi. Wanda baƙonmu na biyu kuma shine Malam Abubakar Suleiman, na'ibin liman masallacin unguwar Rafin Makaranta, shi ma a garin Bauchi da ke arewacin Najeriya. Allah shiga ta malam, barkanku da sake dawo wannan shiri.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To masu sauraro, idan ba su manta ba, a zagayen da ya gabata mun faro tattaunawa ne akan irin gwagwarmayar da waɗannan malamai suke yi a fagen da'awar maguzawa a ƙauyukan garin Bauchi, wanda sun gaya mana abubuwa da dama, wanda a halka a zagayen tattaunawa da su ta farko sun ba mu tarihin rayuwarsu, da suka yi karatu, da suka fara shiga fagen da'awa. A zagaye na biyu kuma sun mana bayanin irin yadda suka shiga wannan fage na da'awar maguzawa da irin gudunmawar da suka bayar a ciki da kuma irin hanyoyin da suke bi wajen ita wannan da'awa, wanda sun faɗi abubuwa masu dama wanda za su amfana da mu. A yau insha Allahu ta'ala, idan kuna biye da mu, za mu ci gaba da tattaunawar tamu a ɓangarori da dama da masu sauraron mu za su amfana da su insha Allah. Allah shiga ta malam. A zagayen da ya gabata ka gaya mana cewa idan kuka shiga ƙauyukan nan, kuna da wasu hanyoyi da usulubai da kuke bi wajen da'awar waɗannan mutanen. Ba uslubin da ake bi wajen da'awar su iri ɗaya ke da uslubin da ake bi wajen karantar da sauran musulmi da muka sani ba. Ka faɗi hanyoyi da dama a wancan lokacin, wanda yanzu ko da mu koma dai mun sake maimaita su ba, za mu so mu ji malam, to idan mutum ya shigo wani fage na da'awa, na da'awar maguzawa ko wanda ba musulmi ba, yaya kuke masa wajen ku ɗora shi akan hanya, ku horar da shi, shi ma ya zama ya iya irin waɗannan uslubin, tunda dai abu ne wanda ba daidai yake da hanyar da ya saba yin da'awa da ita ba?
Na'am. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Lallai wannan tambaya ta ɗan yi alaƙa da abin da muka rufe da shi a can baya, cewa inda muke shiga da tsarin da muke bi wajen shiga. Duk da lokaci ya ƙare mana a daidai wani gaba wanda bai kammala kammaluwa, bai kammala cika ba.
Na'am.
Mun faɗi inda muke zuwa ne a farkon al'amari, a lokacin da abin yake sabo.
Okay, na'am.
Lokacin da za ka ɗauki mutum biyu, dole sai da wani wanda aka san shi, abin na bako-bako.
Na'am.
To amma alhamdulillah, da tafiya ta ci gaba, to sai abu ya yi faɗi ta yanda abin ya bunƙasa ya kai ko'ina, har ta yanda za a ce yanzu ba mu yi tsammanin akwai wani kumi wanda za a ce ba wanda ya musulunta a cikin kumi ɗin ba, ba wani musulmi da yake zaune a kumi ɗin ba.
Ma'ana duk ƙauyukan da maguzawa ke na garin Bauchi, to a kowane ƙauye Allah ya da kuna da mutum ɗaya biyu wanda ya musulunta.
To ta yi akwai wani mutum guda wanda yawwa, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
To har ma in da a samu wani kumin da aka ce ba a musulunta ba ko ɗaya, to lallai dai su mutanen su sun je an yi bikin musuluntan wasu wanda suka zo suka karɓi musulunci.
Na'am.
Saboda haka a wannan gurin sun san mu, sun san yadda ake.
Na'am.
To wannan kuma ya sa ganin yadda abin yake shiga, to abin ya faɗaɗa, jama'an da suke shigowa sun ƙara yawa.
Na'am.
To ya sa tafiyan sai ta ɗan canja daga mashin sai ya zama muna da mota bas.
To. Masha Allah.
Sai mu cika bas ɗin, sai mu shirya abincinmu, sai mu isa wannan gari. Mun isa gari sai mu raba kanmu. Wannan mutum biyu su tafi wancan kumi, mutum biyu su tafi wancan kumi, mutum biyu su tafi wancan kumi. Sai abin da aka yi zuwa sallan azahar, sai mu dawo mu ci abinci, sai mu yi azahar da la'asar, sai kuma su sake a sake fita, sai kuma magariba, sai mu dawo kuma sai a ci abincin magariba, sai kuma a yi wa'azi da daddare da wannan sifika a wannan gari ɗin.
To. Wannan garin, eh.
To da abin ya ci gaba, yanzu abin ya zama haka.
To.
To da lokacin da muke tafiya haka akan mashin ko keke, abin yana da ɗan sauƙi.
Yanzu muka tanadi abincin mu. Abin da ya sa mukan tanadi abincin mu, duk da a cikin tsarin mu ba ma so mu nuna musu ba ma cin abincin su. To amma dai wani lokacin kuma ka ɗauko mutum 7, mutum 10, mutum 20, to kuma mai gidan da zai karɓe ku zai zama masa nauyi.
Gaskiya ne.
To saboda haka sai mu yi amfani da firamare. Akwai firamare a garin da ya ce idan mu je mu samu garin ba masallaci, ko kuma inda masallaci sai mu yi amfani da masallacin da yake wannan gurin, sai mu yi masauki a gurin.
Eh.
Akwai masu dafa mana abinci, sai mu dafa abincinmu. To shi mai gidanmu ma har yakan dan samu tallafi daga wajenmu na abincinsa.
To, masha
To kuma amma in dai irin wannan tafiya, to abincinsu mukan yi ƙoƙari mu daure mu ci wannan abincin.
Eh.
Ba mu ƙyanƙyamin ko sun dafa kaza, ba mu son haka, saboda duk wanda ka zama baƙonsa ya zama baka ci abincinsa ba, zai ji wani abu.
Zai ji kana ƙyamarsa ne. Gaskiya ne.
Ko Annabi Ibrahim lokacin da ya gabatar da bijimansa soyayye, ya ga ba a taɓa ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce jikinsa ya so ma jin wani abu.
Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna cin abincinsu. To wannan daga abin yanda ya faɗaɗa ya zama haka kenan.
Eh.
To yanzu tunda ya faɗaɗa ya zama haka, jama'a ta
Yanzu na fahimce ka, kowane gari kuna da mai masaukin baƙi.
yawa,
Akwai wanda dai haka ka ce ana samun musulmi. Ko ɗaya ne sai ya zama shine.
yawa, sai ya zama mai masaukin bakin mu.
Mm.
To idan ya zama ba wani mai masaukin baki, sai masauka ko a firamare. To idan har garin ya zama akwai masallaci, to kaga ai masallaci na ƙofar gidan musulmi ne, sai mu amfani da wannan masallaci.
Mm. Da kyau.
To in babu wannan sai mu amfani da firamare.
Mm.
To ko wani guri ma mukan je mu zauna haka kawai a jeji, a gurin haka kawai sai mu zauna haka.
Da kyau.
Don wani gurin akan samu turjiya, akan samu matsala wanda ba san mu ba ne ma mu je, musamman garin da kiristoci sun ɗan yi ƙarfi a garin.
Mm. Haka.
Da aka samu gari rabinsa haka kirista, rabinsa haka pagan.
Fiye. Eh.
Da aka samu gari rabinsa haka kirista, rabinsa haka musulmai.
Mm.
To haka garuruwan yawanci suke cakuɗe.
Na gane.
To idan garin da yake rabinsa haka kirista, rabinsa haka musulmai, to su kiristocin ba za su ba rabinsa haka pagan, ba sa yadda a ba mu dama mu shigo garin.
Mm. Mm. To.
To za ka ga wannan garin ba masallaci kenan.
Ko da ɓangaren pagan ɗin ba za su bari ku shiga ba?
Su kiristocin za su dinga cusa musu wasu abubuwa, saboda sun san idan mun zo mukan warware kusan kashi 80 na abin da suka kulla a cikin 100 na abin da suka kulla.
Eh. Mm. Na shubha ne. Kuma dai aƙalla sun san gara su zauna da pagan da su zauna da musulmi.
Yawwa, su kansu yawwa.
Sun musulunta adawa da gaba za ta fi ƙamari.
Lalle kamar yadda ka faɗa tun a cikin gabatarwanka, wato wannan aikin na da'awa irin kawo zaman lafiyan da yake yi gaskiya alhamdulillahi.
Mm.
Don Allah ya sani, ko mutanen Najeriya sun sani, ko mutanen duniya ma sun sani, in an auna da yadda ake samun fitintunu, to lalle lalle musulmai ne ma ake danna abubuwa yake zama lafiya.
Mm. Sosai.
Duk rigiman da aka samu a Najeriya tsakani da Allah ɓangaren kiristoci sun fita so shi.
Sosai.
Musulmai ne akan ba su haƙuri su haƙura, saboda su sun san ƙaddara, sun san Allah da shauransu.
Sosai. Mm.
To wannan ya sa to inda kiristoci suka yi ƙarfi to mukan samu matsala. Amma inda musulmai suke da yawa da pagan haka, da musulmai da pagan, baka jin wani damuwa.
To.
Da mu zauna a wajen musulmai ko da mu zauna a wajen pagan ba su da wani damuwa.
Ba damuwa. Eh.
To tunda akwai wannan to dan gwagwarmaya, tunda su ma suna nema su ja ne, to yanzu gashi da mu karɓo nasu wanda za su na bin mu har gida, har babban garin mu suna zuwa.
Eh. Za ku ƙwace nasu. Eh.
Yanzu gashi mun je mun tara su, har su mukan je, dan mukan je mu sa fasto a gaban mu, mu sa shi a tambayoyi da jawo hankali, wallahi za ga inda da ya zufa.
Yauwa. Yauwa, to kenan dama wannan yana cikin abin da na so na tambaya, usulubin da kuke bi wajen da'awar pagan.
Pagan da
Ka gaya mana shi cewa da lalama, da amfani da hankali. To in Kirista ne kuma tunda su ma kuna karɓar su ai.
To Kirista mukan karanta Bible din da kyau, mun san ayoyinsu, ko mukan haddace Bible din, akan muna darasi.
Yauwa, su muƙabalan ku da su kenan.
To ya zo daidai da tambayan ka wannan ne haɗa ta, to ta yi daidai kenan tunda abu ya yi faɗi.
Mm. Mm. Mhm.
To dole mutane sun shigo da yawa, dole ka ba su wani tsari wanda da mu da kanmu ne kawai, to amma yanzu dole ka tura wasu, to dole ka koyar da su.
Na'am. Eh, a horar da su. Na'am. Mm.
To lallai alhamdulillahi mukan yi wannan samina, sai mu zauna mu koyar da su yanayin da aikin ke.
Eh. Hanyoyin da masha Allah.
Lallai tsakani da Allah, dan mutum ya je ya yi kowane irin karatu ne, in dai ba ya zo ya shiga aikin ba, to tabbas zai samu damuwa, saboda matsalolin aikin sun saba da in ba an kana cikin su ba za ka iya ganewa ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm, mm.
To dole sai mu kwanan nan mun yi a wani gari ba zali, mun gabatar musu da wata fefa ta yanda irin damuwan da muka fuskanta yanzu na yanda karɓan ma musamman kiristoci, kamar inda malam ya fara ce maganan ba zata ɗin nan, to sun yi wani tsari na ƙoƙarin yanda za su ke cutar da mu har kuma fusata mu bar aikin da'awan, ko kuma mu kasa karɓan wanda ya zo ya musulunta Don saboda mu kasa yadda za mu yi da shi, musamman a Kiristoci.
Na'am. Mm. Eh. To. To kamar me suke yi misali?
To sai su zo su musulunta, su ce sun musulunta, sai ya taso sai ya ce daga Fatakwal ne, yanzu ya iso garin Bauchi, ya zo ne shi inyamuri ne, ya karɓi musulunci a garin su, an yi kusan a kashe shi, yanzu ne ma da kyar ya iso nan garin Bauchi.
Mhm. Shi Kirista kenan. Mm. Mm.
So bai san kowa ba, yanzu dole ka bashi masauki.
Mhm.
Saboda haka shi ya zo nan ne garin da ake da musulunci zai samu kariya.
Yawwa, mhm.
Shikenan dole za ka karɓe shi saboda baka san meye ba.
Mm. Gaskiyar labarin ba. Mm.
Sai ya zauna sai ya cuce ka.
Subhanallah.
Akwai wanda muka ɗauka yana gidan Alhaji Ladan. Wallahi yaron nan sai da ya zauna shekara 3 da mu.
A'a.
Aka koya masa ɗinkin keke, ya iya designing irin na ɗinkin keke, ya kyakkyawan iyawa, ya zama dai yaro. To har hakan sai ya sa ma makwabtansa a kasuwan Wunti, yanzu duk 'yan kasuwan Wunti da suka ga wannan shiri su sun san mutumin, za su iya faɗansa, inyamuri ne a gidan Alhaji Ladan shekaransa 3.
Mm. To. Eh. To amma duk wannan shekarun a zuciyarsa ba musulunci ba ne.
Kaga dai wannan ya nuna, amma duk wannan aiki na aiki ma Kirista ne, ma Kiristoci ne.
La hawla. To.
Sai da ya gama ya iya ɗinkin keke, ya yanka, ya ɗinka, ya haɗa, ya gama ya iya aikin waya wuya.
Mm. Eh.
Sai da aka gama yi wannan shekara 3, lokacin zai tafi sai ya ɗauki ki ɗin makwabtansa, makwabtan shagonsu, sai je sa a sabulu aka yanka masa, wancan ma aka yanka masa.
Mm. Mm. Mhm.
Dama shi saboda amincewa kiɗin shagonsu a gurinsa ma yake.
A gurin shi ma yake.
Da ya tashi da safe cikin azumi, kaga daidai lokacin da ake ba da ɗinki, ana goman ƙarshe na watan Ramadana malam, sai ya tattaro kayan yaran ɗakin da suke kwana da shi.
Eh. Mhm. To.
Sannan ya zo ya buɗe wa'annan shago na makwabtansu, ya tattara kayan a shagon da wannan shagon da wannan shagon a shagonsu.
Shagunan. La ilaha.
Sannan ya je ya ɗauko mota ya kwashe kayan nan duka, har yau ba mu san inda yake ba.
Inna lillahi. Kayan sallar mutane a kawo ɗin.
Kayan sallan mutane da waye da waye da waye. To kaga wannan wani fitina ne.
Mm. Gaskiya ne, ya tsorata ku nan gaba ba kowa za ku yarda da musuluncinsa ba.
Yawwa, to ka gani akwai Bara'atu. Bara'atu da ta zo ta yi cikinta na shege, ta musulunta, ta yi cikinta na shege kenan, ta aihu bai kai wata ba, sai ta zo ta ce ta zo musulunta ne.
Mhm. Mm.
Ta musulunta, muka zauna da ita, ta zauna wajen shekara 3.
Mm.
Aka yi mata aure, ta tare, aka mata furnitures, aka yi to kayan ɗakinta.
To.
Wani Malam Abdullahi ta aura.
Mm.
Ya tafi ofis, ta je ta ɗauko pickup, ta tattare kayan nan gaba ɗaya ta tafi da shi.
La ilaha. Dama abin da ta zo kenan.
Dama abin da ta zo yi kenan. To da irin wannan mu kai wannan wajen aiki, sai ya haɗa kayan aikin sai ya tattare. Mu ɗau wannan ta zo a sa ta a cikin gidan wata hajiya, saboda gurin zaman namu tun da yau da gobe ba mu da isasshen gurin zama, dole mutane suke taimaka mana.
Mm.
To wannan dole sai ya ba mu wani tunani.
Mhm.
To dole muka gabatar da fefa a cikin wannan samina da muka yi kwanan nan a garin Bazali.
Eh, akan ya za a riƙa yi da waɗannan mutane.
Yawa da a yi daukin da to haka ya ɗan da'awa zai shiga, irin wani magana zai yi, ya yi haƙuri da za ka yi a wannan zama da za ka yi a gurin da aka je.
Mm. Mm.
Dan abincin mu ta yi ba zai kai mu yadda ya kamata ba.
Mm.
A ba da mutane haƙuri, mu tuna girman Allah akan aikin nan.
Mutum ya san abin da ya zo yi da'awa ce haƙuri.
Yau ya san abin da ya zo yi a da'awansa. To dole akwai koyarwa irin wa'annan.
Eh.
To irin wa'annan matsaloli, to in ba ɗan da'awan ba, ba zai san su ba.
Gaskiya ne. Sosai.
To haka kawai da aka zo ka samu wani rikici ma.
Mm.
Akwai wata matan da ta musulunta, daga musuluntanta sai aka samu tana da ciki wata 2.
Mhm.
Ciki wata 2, bayan wata ɗaya ta gafa ita ya kamata a mata aure,
Kuma ga ta da ciki.
kuma ga ta da ciki.
Mm.
To al'amari ya kai ma yanzu bayan da za mu yi a yi mata aure. To kuma ta ƙara dai ta ga to lallai fa aka tabbatar mata da ai auren nan sai ta aihu ne, aihuwan nan ta iya kai wata 9.
Mm.
To sai ta roƙe mu don Allah ita tana so mu yi haƙuri, ta yi da gaske take, da ta koma wajen mijinta ta ci gaba da kafircinta har ta aihu. Idan ta aihu da ta dawo, ta muna alƙawari tsakaninta da Allah da ta dawo da ta yi musulunci.
Mhm. Kuma sai ku bata tafi a haka malam.
To kuma wannan shi kaga wata matsala ne. Muka samu malamanmu muka kai musu fatawa, su ce a ɗaura auren haka da ciki, suka ga ba za su iya ce mana a ɗaura auren nan haka da ciki ba.
Mm, ba dai haka ba, eh. Mm.
Su ce a batta ta koma can,
Wato ba ai jarima ta fi girma wannan.
kuma jarimin kuma kaga kafirci ne.
Ai har gara ai aure da ciki akan a ce a koma gurin kafiri a koma kafirci.
To kaga wannan zuwa muka yi kawai muka je muka haɗa kanmu, muka ta istighfari, muka ta addu'o'i, muka ta tunani. Sai Allah tsinka da mu kawai wata dabara.
Wata dabara. Mhm.
So akwai wani gari wanda shike suna ɗan Son zaurawa haka a garin.
Mm.
To da muka fahimci haka ba su gani su bari, sai muka ce ta je can garin ta je ta yi idda, ta je ta ɗan zauna.
Mm.
To da aka kai ta sati ɗaya sai muka je ta zauna shiru. Sai dai mai gidan ne yake ce tana ɗan fafuta tana daɗewa ba ta dawo ba. Shi a ɗaga masa wani yariya, muka ce aka yi haƙuri.
Mm.
Ai sabon musulunta ne, ba za mu buɗe mata wuta da yawa haka ba.
Eh. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Shi bai san ma meye manufanmu na ta zauna a nan ba.
Na ta zauna a nan. Eh.
Nan dai mun san da ake ɗan zuwa mata zawaci.
Mm.
To a zo ana zawaci da wannan zawacin Allah da dai kai har ta aihu.
Har ta haihu sannan a yi aure. Mm.
Allah da ikonsa a jikin ta zauna ta zawacinta har ta yi wata taranta har ta aihu.
Mm. Ta haihu.
To kaga sai muka gwammaci dan wannan shashafa ta da da dan wannan abin da za a yi yawa ya a kwanta ko kuma a ɗaura auren kai tsaye.
Ya fi dai akan ta kuma kafirci. Eh, gaskiya ne.
To kaga duk wannan wani abu ne wanda in ya zo dole kuma ka shiga tsaka mai wuya wanda dole ka yi.
Mm. Gaskiya ne.
To a cikin koyarwar mu mukan sa irin waɗannan tunanoni cewa fa ka ga girman kalmar la ilaha illallah zai sa maka wajen sauƙi in an cuce ka.
Mm. Eh, na'am. Gaskiya ne.
Ka ga girman kalmar la ilaha illallah zai sa maka dauriya wajen tafiyan inda ka sa gaba.
Mm. Gaskiya ne.
Ka ga girman kalmar la ilaha illallah zai sa maka haƙuri da mu'amalantan.
Mm. Haka duk kuna haɗawa da karantarwar da kuma yi musu nasiha da wa'azi da kuma fita da mutum aikace ya ga yadda yake yi.
Yawwa, to yawwa, to abin da muke fara ƙarfafa yawwa da kuma irin uslubin maganganu da za ka yi da su waɗannan mutane.
Mm. Masha Allah. Lallai kuna bin matakai da yawa sosai.
To lallai akwai dole akwai tadarib da dama dai wanda hakan yakan sa sai abin alhamdulillah yana tafiya ba mu samun.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To bari mu koma ga Malam Abubakar. Malam, to kamar yadda shi kansa mai da'awa sabon shiga yake buƙatar sai an yi masa a hankali, an ɗora shi akan hanyar yadda zai da'awa.
Na. Na.
To lallai shi ma wanda aka yi wa da'awar ya shigo musuluncin shi ya fi buƙatar hakan.
Mm. Na.
Tabbas wanda aka yi wa da'awa ya shigo musulunci zai buƙaci karantarwa a hankali, zai buƙaci a koya masa addinin kaɗan kaɗan, kar a nuna masa abubuwa da ƙila zai ma ji musuluncin da wahala ya bari.
Mm. Na.
To ya kuke in mutum ya musulunta, da me kuke fara masa? Sa shi ake a makaranta ko haka ake barin shi a ƙauyen su yayi karatu? Ya kuke musu misali?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mm. Wa alaikum salam.
To hakika wannan hanya ta wadda ya musulunta a ga ta ina za a faro mashi,
Mm.
hanyoyin suna da ɗan faɗi haka zan ce.
Mm.
Na farko dai shi dole dama ya riga ya girma, ba za a iya cewa yanzu zauna tukunna kai ilimi sannan kai aiki ba.
Mm. Mm.
Dole ne za a haɗa mashi da karatu da kuma aiki.
Da kyau.
Misali idan aka ce za a koya mar alwala, wato zai tunda yanzu dai ya musulunta kuma ana buƙatar ya yi wankan janaba, sannan kuma dai ya alwala, kuma sannan dai shiga masallaci.
Mm. Mm.
To duk waɗanda za su je da'awa dole akan karantar da su cewa dole akwai yi a aikace da kuma yi a ilmance.
Duk a lokaci ɗaya. Mm.
Shi kuma da aka zo dama da wannan da a fara mishi.
Mm.
Na farko ana ƙoƙarin karantar da shi me zai faɗa a lokacin da ya zo yin ibada.
Mm. Mm.
Misali kamar sallah, a yi ƙoƙarin karantar da shi Fatiha.
Mm.
Sannan kuma alwala, wanda za a tura su za su je, to su kuma za su fara ne ta hanyar nuna musu a aikace.
Da kyau.
Ya zama ya amar alwala a aikace, eh kaza daga kaza sai kaza. Sannan kuma ana kuma karantar da shi ɗin gwargwadon hali, kuma shi mai karantarwa dole ana karantar da shi yin haƙuri.
Da kyau.
Saboda mutum ya riga ya girma, harshen suna da wahalan karɓan abu, ba kamar yaro ba.
Gaskiya ne. Sosai.
Don yanzu yanda ko 'ya'yansu ne kace za ka karantar da su Fatiha ba wuya za su iya. Amma wanda ya riga ya girma harshensa ya riga ya yi nauyi, to dole sai ka bi a hankali.
Mm.
Kuma wanda za a tura su ko kuma wanda za su je da awan dole za a karantar da su haƙuri. Don karkace da ka ƙosa ka gaya masa da yanzu bai iya ba ka sake yanzu, a'a dole za ka yi haƙuri kuma dole a karɓa yanda ya samu.
Mm. Mm. Da kyau.
In na ce yanda ya samu shine gwargwadon yanda ya iya haka zai sallar da ita.
Gaskiya ne.
Tunda wani ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shi bai karatun Fatiha ta mai wahala, sai aka karantar da shi tasbihi ko in ban manta ba ko ba haka ba.
Gaskiya na'am na'am.
To kaga dole da wannan zai yi a farko kafin har ya iya ainihin Fatiha, kafin ya iya karatun sura. To da haka ake ainihin karantar da su har ya zama cewa sun kama wani abu na addinin musulunci, har zuwa kuma lokacin da zai zama cewa a cikinsu an fara samun wanda yake shine fitacce, wanda kaga in dama da farko za a tura mai karantar da su ne.
Mm. Mm.
Don kamar yadda malam ina jin bai ɗauko layin sosai ba, da farko akan ɗauki mutum ɗaya ne ya je a keke.
Eh.
Idan ya je a keke za a bashi kamar sati a nan gida, sai a ɗan ɗauki ɗawainiyar riƙe gidansa da kuma abin da zai ɗan riƙe a hannunsa ko da ta kama, sai kamar sati ɗaya haka.
Eh. Mm. A can ƙauyen.
Wani sukan ba a can ƙauyukan, wani sai su ba da kansu fi sabilillahi irin wannan.
Masha Allah.
To shi dai je zama yana musu sallah kuma na karantar da su. To bayan ya gama wayannan sati ɗaya kuma a samu wani wanda zai ba da kansa fi sabilillahi, tunda ba wani wadataccen kuɗi muke da shi a hannunmu ba wanda za mu ce za mu ɗauki ɗawainiyar mutum sosai, ko kuma an ɗauki mutum a matsayinsa na ma'aikaci.
Shi ma ya sani. Mm.
Wanda da ya ba da kansa fi sabilillahi, to shine kuma za a ɗan riƙe masa ɗan ɗawainiya, musamman ɗaliban ilimi yan wanda suke high islam haka suna ba da kansu sau da yawa. Wani sukan in mutum ya zo aka gaya masa ayyukan ƙungiyar, wato kwamitin, to in ya ji sai ya ji shauƙi kamar yanzu yadda muke badawa, mutum ya ga cewa shi ma gara ya ba da gudunmawansa na taimakawa addinin Allah.
Masha Allah. Na'am. Na'am. Eh.
Saboda haka in ya ji shauƙin haka sai a ce to in dai iya ga lokaci in dai je da dan tallafa masa wani abu, shi kuma ya ba da nasa wannan gudunmawa.
Gaskiya. Da kyau.
To irin wannan akan karantar da mutane ga irin matakan da za su bi na karantar da su waɗanda suka musulunta, saboda su ba da a ƙosar da su ba wajen cusa musu abin da ba za su iya ba, amma kuma gwargwadon hali ana gaya musu a hankali har su riƙe abin da za su riƙe.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To da haka in Allah yadda sai ka ga alhamdulillah kafin a jima har a cikinsu sai ya samu zakara ya zama a ce to shi riƙe yau ko kai ne limami, har ma ya zama daga a yanzu dai alhamdulillah sai ya zama kawai gaba ɗaya tafiyar ta yi nisa.
Masha Allah. Mm. Eh, ya zama shi ne malam a Masha Allah. To malam, kafin irin waɗannan wanda suke maguzawan, kafin su musulunta yadda suke kallon musulmi da musulunci da kuma bayan sun musulunta, ya za ka iya kwatantawa?
Alhamdulillah. Na'am. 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 To gaskiya alhamdulillahi, da farko kafin su musulunta su maguzawa suna wa musulmai kallo ne na wato in ce kallon hadirin kaji.
To, haka ɗin.
Eh mana su wa'yansu suna ganin kawai wa'yansu azzaluman da suke bautar da su ne, saboda wa'yanda suke gefen gari galibi su sukan shigo gari su rinka musu kwadago, ko aikin gona ko aikin kaman katangan gini da sauransu.
To, haka suke kallon musulmi. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka su suna ganin kawai, kuma galibi kamar yadda wani lokaci akan samu mummunan ɗabi'a a gun wasu musulmai, sai aikin ma ba a iya biya mutum hakkinsa ba.
Na'am. Hakkinsa ba. Subhanallah.
Kamar yadda labari yake samun mu, akwai ƙauyuka haka a gefenmu wanda saboda su musulmai su wayayyu ne da suka je ƙauyukan arna da sana'arsu kamar ɗinki ko da ɗan jarin suna kasuwanci sai su yi gona da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
To akwai waɗanda suke cewa da arne ne zai kawo wa mutum ɗinki, idan ya mai ɗinki ya biya shi kuɗin ɗinkin, to shi kuma bayan ya biya shi kuɗin ɗinkin ya daddale ya bashi, amma sai ya ce kuma ya ba da kuɗin dawon keken ɗinkin wa ba da kuɗin dawon, kaga ya biya shi haƙƙinsa, amma saboda ya san bai da wayewa sai ya gaya masa wannan kuma don ya ƙara cutansa.
Mm. Mm. Subhanallah. Eh, sai ya gaya masa.
To kaga me yake a idansa yana kallon musulmin nan a kallon me macuci.
Inna lillahi. Macuci. Subhanallah.
Saboda haka wannan ya sa gaskiya galibi ya katange su wa'annan arna da gane addinin musulunci, saboda mu'amalar da ake da su a baya ba mai kyau ba ce.
Daga shigowa. Mm.
To sannan kuma in ka koma ɗaya gefen, tunda galibi su musulmai Hausawa ne, to sai su rinka wa'yan ɓangaren kuma suna ganin kawai shi musulunci al'ada ce ta me ta Hausawa, su kuma tasu al'adar al'ada ce ta maguzanci.
Mm. Eh, shi.
Saboda haka su kawai ba za su shiga addinin musulunci ba ne saboda kawai ba al'adansu ba ne. To kallon dai akwai kallo ta fuska daban-daban. Alhamdulillah da'awa da aka zo alhamdulillah ake shiga cikinsu sai ya nuna cewa suna fahimtar abin fa musulunci ba al'ada ba ne, musulunci ba yare ba ne, ashe musulunci wani addini ne na barin bauta wa wani Allah a bauta wa Allah shi kadai, barin maguzanci a dawo addinin musulunci.
Mm. Haka yake ba. Eh. Mm. Masha Allah. Eh.
To wannan ya taimaka ƙwarai da gaske, alhamdulillah sosai sosai.
To malam, Allah ya saka alkhairi.
Amma
To Allah shiga ta malam, da yawa daga cikin masu da'awa, in dawo gare ka Malam Alhassan, da yawa daga cikin masu da'awa sukan yi kuskure wajen fahimtar me ake nufi da da'awa.
Amin ya rabbal alamin.
Sai ga ko a cikin gari manyan malamai da masu da'awa, za ga a ɓangaren da suke rakkazawa da'awa shine kawai karantarwa. Ga talaka unguwarsu talauci kamar zai kashe su da rashin lafiya da waye, amma sai ga malami shi ba ruwansa da wannan. Kawai iya karantarwa shine aikinsa. To su ɓangaren maguzawa malam, idan kun shiga kuna gabatar musu da wasu hidima ne haka banda da'awa ɗin, irin taimaka musu da abubuwan da suka shafi rayuwarsu ta duniya, kamar da yadda manhajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, dan shi ba iya wannan yake ba, yana taimaka mutane ta ɓangarori da yawa wanda duk ya karanta tarihi sai ya san wannan. To ku ya kuke malam?
To alhamdulillah. To wannan saboda ma haka Mu a jihar Bauchi sai muka kasa kanmu, muna da directory directory, amma banda darakta ta jiha din.
Mm. Na'am.
A cikin sai muna da directory, muna da darakta na welfare.
Mm.
Welfare shine aikinsa idan wanda ta, duk wani dai yadda za a tallafi rayuwan wanda ya musulunta, jinyansa, da ya aure, wata shari'a da ta zo Musa,
Da kyau. Mm. Mm. Mm.
wani fada da ya samu tsakaninsa da wani a sulhunta su, sai zama wani darakta din yana ƙarƙashinsa ne.
Mm. Mm.
Sannan muna da darakta na hulɗa da jama'a, wanda shi kuma a cikinsa shine zai tattauna na sai da idea na wa yadda aikin da'awa yake don a tallafa Musa.
To. Mm.
To a ƙarƙashinsa akwai gine-gine da kuma ababen hawa wanda dole sai an yi amfani da su.
Mm. Mm.
So muna da darakta na irshad.
Eh.
Yato irshad shi kuma su ne masu karantarwa, ɗaukan malamai da tura su wajen koyar da waɗanda suka musulunta.
Da kuna koyar da su.
Yawa dole ai dole.
Mhm. Sannan. Mm.
Sannan da yin musu wa'azi, akan haɗa su a wani lokaci sai a zo a yi wa'azi wanda za a faɗi maganganoni da yawa, su yi tambayoyi.
Mm.
Kaga karatu da aje kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, ga yadda karatun sun yake.
Masha Allah. Mm. Mm.
To amma wa'azi da a faɗi abubuwa sai su ji shi, wasu su riƙe, wasu kuma su yi tambaya akai a ƙara musu haske.
Mm.
To sai ya zama dole akwai hidimomi iri daban-daban, ya danganta daga guri zuwa guri.
Mm. Mm.
Na farko yanzu idan ka je ka samu kumi, alhamdulillah duk sai suka yi suka musulunta cikin irin waɗanda su gurare da suka musulunta kamar 200 suka shige.
Na'am. Mm.
Akwai da aka samu nan guda 60 ne, nan guda 30 ne, nan guda 40 ne.
Mm. Mm. Na'am.
To inda suka musulunta nan, to dama babu wani mai sallah a gurin.
Na'am.
Saboda haka yanzu dole ka yi musu masallacin da za su yi sallah, dole ka yi makaranta da a koyar da su, kuma dole ka tura malami.
Masallaci. Da kyau. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai ka samu kuma suna buƙatar wani tallafi, tunda ya kamata ka samu su da ruwan sha. Da za ka samu kafin su je su samu ruwan da za su yi amfani da shi sai sun nesa.
Yawwa. Mm.
To yanzu ya kamata ka samu musu da rijiya.
Da haka kuna musu rijiya kenan.
Muna musu rijiya, lalle mukan tona musu rijiya ko bohol haka, gwargwadon dai yanda Allah ya sa wadatan mu ta yawa, ƙarfin mu ta zo.
Kyau. Mhm. Eh. Ƙarfin ku zai iya. Na'am.
To akwai irin waɗannan.
Mm.
To sannan za ka samu ya musulunta, to yana da wani jinya, wani ma jinyan da a masa ta hanyar wannan jinyan alhamdulillahi sai ya fahimce mu.
Na'am. Yake musulunta. To.
To za ka samu kuma wani ya musulunta kuma yana da wani jinya.
Mm.
Za ka samu mata ne ta musulunta, to amma mijinta bai musulunta ba, musamman kama a ɓangaren Kiristoci.
Mm.
Sai a ce to an yi auren coci ne ko wani waye, dole sai mun shiga ciki an yi ƙoƙarin yadda za a raba ta da mijinta, yadda in ba an raba wannan ba to shi kuma zai ce aurensa na nan da me.
Eh. Mm. Mm.
Wannan yakan sa dole sai an je kotu, sai kotu ta warware wannan al'amuran, wannan auren.
Mm. Auren. To haka tashi wurin auren yana neman ta dawo masa da sadakinsa kenan ko kuɗinsa.
Yauwa wani lokaci za a dawo masa da wasu haƙoƙinsa, mu da mu ɗauki nauyin a biya wannan haƙoƙi, shikenan sai ya ta dawo, sai kuma ta ci gaba da iddanta ta samu wajen da za ta yi aure.
Ko za ku ɗauki nauyin wannan? Mm. Mm.
To da sauran nau'ikan irin tallafi da ya kamata a yi musu.
Eh. Mm. Mm.
Da kuma idan sun zo, tun da yanzu yarinya ne ta musulunta gaban sun yadda, to amma su ba su ɗauki nauyin aurar da ita ba.
Mm.
Saboda haka su mu sai mu ɗauki ɗawainiyar da za a aurar da ita.
Masha Allah. Lallai kuna da hidima sosai.
To da a yi sallah, lokacin sallah kowane yaro zai fito yana da ɗan rigansa mai kyau.
Mm. Mm. Na'am.
Ya kamata su ma su ji daɗin cewa su musulmai ne, wannan rana da ake girmamawa su ma su shigo cikin wani sutura da ta dace da wannan lokaci ɗin kamar da 'ya'yan musulmai suke.
Su masu. Mm. Wannan lokaci. Na'am.
To dukkan mukan yi iya ƙoƙarin mu kowanne a masa ɗinki a wannan a wannan duk wanda suka musulunta.
To. Duk wanda suka musulunta. Mm.
Akan yi lahiya, mukan so kamar yadda suka ga an yayyanka lahiya, yawanci wasu ba su da ƙarfi, musamman irin wanda suke a garin su haka.
To. Mm. Mm. Eh.
To in Allah ya sauke muka yi ƙoƙari sai a sayi abin yanka sai a ba mu wannan gari ɗin, sai a ce su yanka.
Mm. Mm. Masha Allah.
To wannan duk yakan taimaka. To da irin nau'uka haka na taimakon rayuwansu da taimakon addininsu.
Eh, kuna yi. Mm.
To babban abin da shine a tura musu malamin da zai karantar da su.
Karantar da su. Mm.
Kamar yadda Malam Abubakar ya faɗa, daga lokacin da aka je aka ce an musulunta, to sai a bar wani ya zauna a gurin.
Yar karantarwa.
Lallai ɗaliban ilimi Allah saka musu da alkhairi, musamman lokacin da ita University na Zaria take sa a yi teaching practice.
Na'am.
To wajen teaching practice, musamman ita Institute for Arabic and Islamic Studies,
Mhm.
to takan ba mu daman duk ɗaliban, duk wanda ya zai je da'awa, to tana ƙarfafa shi sai ya je duk inda da'awa ta tura shi.
Mm. Sai.
To kuma sai mu yi amfani da wannan sai mu tura su. To alhamdulillah yanzu ko a NCE ma ana shirye-shirye haka wanda su je su yi, sai a tura su wannan guri, sai su je su koyar da waɗannan mutane.
Yes. Mm. Mutane to Ɓangaren kamar irin asibiti, rashin lafiya haka da kai magana ɗazu, kuna iya gina musu asibiti ne ko sai dai ku ɗauko su kawo su gari haka?
To. Yauwa, to yanzu ba mu da iya gina asibiti.
Gina asibiti, eh.
To sai dai muna da su ma'aikatan asibiti, musamman na Teaching Hospital na Bauchi, suna da wata ƙungiya Iman.
Mm. To.
Iman ɗin nan Allah ya saka mata da alkhairi, tana taimaka mana.
To.
Duk wani majinyaci da muka kawo mata, lalle takan taimake mu.
Ma eh. Za su yi treating ɗinsu kyauta, su ba shi magani kyauta.
Wallahi kyauta. Eh, za su bashi magani kyauta.
Eh.
To haka ko aihuwa ne ko eh, tsakaninmu da su, ba da asibiti ba.
To tsari ne tsakaninku da su kenan, kuna tsari tsakaninku. Mm.
Su kuma cikin abin da nasu sukan haɗa kuɗinsu a asibitin su samu tanadi magani, sai su ajiye irin wannan abun in ya taso.
Mm. Mm.
To suna ba mu irin wannan taimako.
Mm. Masha Allah.
To haka dai gaskiya eh.
Abubuwan da yawa malam sosai. Kuma ban sani ba duk ƙarfinku yana iya kai ga duk kuyi irin waɗannan abubuwan.
To
Amma dai bari in ji shi Malam Abubakar, shi ne tambaya biyu ce: shin ƙarfin kwamiti ɗin naku yana iya biyan duk buƙatun da kuke ga ya kamata a yi musu?
now
Sannan kuma ta ina kuke samun wannan kuɗaɗen? Tunda wannan abubuwan da kuka faɗa abubuwa ne da suke buƙatar kuɗaɗe manya.
Na'am.
Kuna da wasu hanyoyi ne da kuke samun kuɗaɗe tabbatattu da duk wata ƙungiya ta san ga abin da za ta samu ga kuma inda za ta kashe wannan kuɗaɗen?
To alhamdulillah, gaskiya dai kamar yadda aka samu tafiya ta da'awa, musamman aka ce a ƙungiyance, a izalance, ko kuma yadda da'awa take a nan ƙasar a Najeriya, ba mu da wani ƙarfi da za a ce yana isar mana, sai dai ana yin abin da ba da a rasa ba.
Mm.
Alhamdulillahi, ana yin jihudul menene ake ce?
ƙille.
Juhudul muqil.
Yawwa, jihudul muƙalli, to shine abin da ake.
Na'am. Mm.
Amma in dai a ce ƙarfi ne, to ai babu. Dan gaskiya alhamdulillahi gwargwadon halin dai yanda za a iya ne ake.
Mm.
Amma gaskiya ba a da wani wadata, don inda da wadatar da za a yi, to da abin da ba haka ya kamata ya zama ba.
Mm. Na'am.
Don da ya kamata a ce ana da gidaje wadda duk wadda ya don galibi waɗanda suke musuluntan, kamar yadda shi shugaba yake faɗa, akwai ƙalubale da dama.
Mm. Na'am.
In mace ce ta musulunta, in yarinya ce, za ka samu iyayenta suna ƙoƙarin koranta daga gidansu.
Mm. Mm.
To kaga a nan dole a gidajenmu muke raba yaran su zauna.
Na'am.
Kaga da so samu a samu gida wanda shike kaman waƙafi, wanda shike mai tsarin da zaka ajiye yarinyar.
Da kyau.
Hakanan shi namiji, yaro in matashi ne, shi ma zai yiwu ya musulunta, amma sai a samu cewa kuma mai gidan shi ko iyayen shi sun kore shi idan yaro ne ƙarami.
Mm. Mm. Na'am.
Wani kuma zai zo bako ne daga nesa, garin su ya musulunta, amma kabilarsa saboda kabilanci suna neman su kore shi su ma raba shi da rayuwarsa.
Mm. Sun kore shi.
To zai zo ya same mu. Kaga duk wa'annan da so samu ne mu samu gida wanda shike na wakafi, wanda zai zama cewa ana ajiye wa'annan, ko ya zama cewa sun samu guri, sannan kuma muna da tsari na kuɗi wanda za a iya ɗaukan ɗawainiyar yi musu hidima.
Da kyau. Mm. Mm.
To gaskiya babu, kai dai ana yi ne kawai gwargwadon dai yadda ya samu.
Da kyau.
Idan suka zo, abin da muke da shi, kusan kowaye a cikinmu za ka samu cewa bai rasa, musamman mata, bai rasa ainihin sabbin musulunta biyu uku a gidansa ba, wanda shike in matarka ɗaya ce, to dole ka aje ta a makwabta.
Mm.
In matanka biyu ne, sai ta rinka bin ɗakin mata. Idan kuma Allah hore ma kana da gida wadatacce, 'ya'yanka suna da ɗaki, sai ta zama tana tare da su.
Mm.
To kusan duk haka ake tafiya, amma ba wani wadata wanda za a ce muke da shi, sai dai gwargwadon abin da aka samu. Ana samun kuɗin ne kuma kamar yadda ka ce, galibi a bayan hamsa salawatu dai a ɗan faɗi damuwa.
Mm. To haka dai aure da.
Yawwa, eh, yawwa, bayan hamsa salawatu sai a faɗi damuwa.
Mm.
A ƙungiyar da'awa yanzu tana da mata kaza da za ta aurar da su, saboda haka ana buƙatar taimako.
Mm.
Wa alhamdulillah akwai ƙungiyar FOMWAN wanda shike ƙungiyar mata musulmai ne.
Na'am, ta ƙasar Najeriya.
Eh, yawwa, to sai zama an haɗa aiki da su.
Da kyau.
Su wayannan idan mace ce ta musulunta, dama a tsarin da'awa akwai tsarin da aka ce to duk wanda Allah ya sa ya ganta yake santa, ba mu buƙata ya kawo mana kuɗi na sadaki a dunkule.
Mm. Mm. Mm.
Abinda muke buƙata sadaki ya zama cewa ya mata fanaca, gado da kujera.
Mm.
To su kuma ƙungiyar FOMWAN sai suka yi ba alkawari, su kuma Allah ya saka musu da alkhairi, su kuma suka ce su kuma za su mata kayan gara irin yadda mu muke a can ƙasar mu ta Hausa.
Amin.
Nan da mata idan aka aurar da ita, tana bayan ɗan gado ana buƙatar 'yan kayan girke-girkenta da sauransu wanda ake sa.
Allah sarki. Ana mata hidima.
To su kuma sai su, to haka dai ake haɗa hannu ake samu wani wannan kaman fanaca in mai ƙarfi ne, mai ɗan wadata ne shi ainihin mijin yayyo.
Mm.
To kuma abin da kuma ya gaza, mu kuma a masallaci haka sai a ɗan kamar yadda yake maganan wannan maganan kuɗin lahi a abin nan sutura na azumi Na sallah misali da kuma lahiyar da ake, duk yan uwa musulmi ne dai.
Na'am. Eh, na'am.
Alhamdulillah, akan samu masu kuɗin da ɗaiɗaiku wanda suke ɗan ba da taimakon da kauri, amma galibi dai a tsakanin yan uwa ne ake ɗan tattarbatawa ake samun abin da ake.
Kawai eh. 'Yan uwa ne Kiristoci. Mm.
To wannan shine hanyar dai, in dai da ƙarin bayani to shi zai ƙara bayani, amma hanyar da dai ake ɗan samun kuɗaɗen kenan, da kuma yadda ake a tallafa musu, da kuma yadda ake ajiye su.
Mm. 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 Eh, to masha Allah, to akwai tambayar ƙila da zan yi wadda zan fuskanta da ita zuwa ga shugaba akan in akwai waɗansu mutane da suke tsayawa suna taimaka muku taimako na dindindin. Amma kafin nan zan so shugaba a fara gaya mana menene manyan matsalolin da kuke fuskanta a wannan aiki. Tunda duk yana da alaƙa da wannan. Matsalolin nan za su iya shafar matsalar su wanda kuke wa da'awan nan. Ana samun tirjiya, wani ya ce ba zai musulunta ba sai ya sa sharaɗi, ko ma ku je wani gari a ce za a dake ku ko wani abu makamancin wannan ta ɓangaren su masu da'awa, ko kuma matsala ta ɓangaren kuɗi ɗin yadda kake faɗa, ya zama wani aiki ya taso muku an kasa yin sa saboda rashin kuɗi, ko matsala ta su malaman da za su shiga gari su yi wa'azin ko su zauna su karantar. Wane irin matsaloli kuke fuskanta wanda suka shafi dai waɗannan abubuwan gaba ɗaya da na ambata?
To alhamdulillah, lallai kamar yadda na fara faɗa tun can baya, na ce ko a darasinmu na baya ne, na ce akan samu gari kiristoci ne da pagan su ne a garin.
Mm. Na'am. Eh.
To irin wannan gari akan samu matsala wajen duk abin da ka ƙulla zai yi ƙoƙarin warwarewa.
Mm.
Za a so a hana ka shiga garin.
Mm. Na'am.
Saboda me? Saboda su waɗannan ba sa so a samu wani kai ma ka shigo.
Mm.
Kamar yadda na faɗa, idan har mun shigo to yawanci mukan ɓata musu budget.
Na'am.
To akan samu irin wannan.
Eh.
Akan samu kuma dai kamar yadda kake gani in mutum na karanta Alkur'ani yakan ga yanayin ƙabila daban-daban haka, yadda wannan annabi ya samu wannan matsala haka, wannan da ya samu wani nasa daban, wani haka, ko wani da irin taurin kansa da irin, to haka a cikin su su ma wanda muke da su haka suna da irin wannan.
Na'am. Eh.
Akwai wani da aka samu mai zafi ne, mai kaushi ne, mafaɗaci ne.
Mm. Mm. To.
To lallai akan yi irin wannan. To sai ka ga to an ɗan samu 'yan rigima, amma dai daga cikin irin koyar da ake wa mutane shine mai tarko baya ɗaga kara.
Mm. Eh.
Shi ɗan da'awa baya faɗa. Ko me aka yi to haƙuri ne, magana ne mai sauƙi.
Gaskiya ne. Zai. Mm.
Alhamdulillah, yawanci dai abin da muka fi ba mu kanmu horo da shi shine Alƙur'ani, musamman surori da maganganun annabawa ɗin nan suna taimaka mana sosai.
Mm. Masha Allah. Dama malamai magada annabawa su ne Sheikh namu.
To alhamdulillah, to lallai wannan yana taimaka mana usulubai da annabawa suka bi.
Eh.
Da ka ji an gaggaya musu maganganu marasa daɗi, ka zo mana da kaza ɗin mana, ka yi kaza ɗin mana, sai ka ji Allah ya ba su amsa cikin sauƙi, ko su annabawan sun ba su amsa ba tare da ɗaga hankali ba.
Suka bi. Amma sun Mm. Gaskiya ne.
To so ba ma yarda mai faɗa duk yanda aka yi, ba ma yarda mai faɗa.
Eh. Mhm.
Ko an cuce mu ba ma yarda mu kai wani kotu a ce mun je mun yi ƙaransa, ba ma yarda.
Mm. Mm.
To matsala da kawai mu da ta dame mu ita ce a musulunta mu kasa yadda za mu koyar da wanda ya musulunta.
Mm. Eh.
Ba babban matsalar da ta fi damun mu. Ko a musulunta mu rasa yadda za mu gina mu wanda ya musulunta wajen ibadansa.
Eh. Gaskiya ne.
Masallaci ne ko makaranta ne, ko wannan ruwan da ya kamata a samar masa ya zama a lokacin ba mu da kuɗi.
Mm.
To wannan suka fi su ɗaga muna hankali saboda zai iya ba da abun nan.
Mm. Hankali, eh. Mm.
To sai wani lokaci akan samu sharri da su abokan gabanmu su je su yi wani kutun kutun, sai a yi mana sharri a nuna mun yi wani abu da ba haka ba.
Mhm. Mm. To.
Mun je su kiristoci mun je wani guri haka, muka je muka yi wa'azi, sai suka ƙara mu police station, suka ce mun je mun zazzagi Jesus, mun yi waye waye.
Su kamar Kiristoci ne za su yi wannan ko su a cikin Maguzawa? To.
Aka zo aka kira mu, aka tattaro mu, aka kawo mu police station.
Mm. Mm.
To Allah da ikonsu da ya ce ɗan sandan mai kyakkyawan tunani ne, sai ya ce kuna ɗaukan abin da kuke yi in kun zo wajen wa'azi?
Mm. Eh, kuka ce eh.
Muka ce eh, dama kuma mun je wa'azi muna da kyamara, muna da tape recorder da ake ɗauka.
Mm. Da kyau.
Sai ya ce a kawo masa kaset ɗin. Aka kawo kaset, muna zaune dukkan mu aka sa.
Da kyau.
Kaset ya ƙare, aka juya ya ƙare.
Yauwa, bai ji inda aka zagi.
Sai a tambaye shi ina ne gurin zagin ne? Sai wannan ya kalli wannan ya kalli wannan ya ce ka gani ku kuke kawo fitina a ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Wallahi a nan wajen Lame aka yi wannan a Toro Local Government.
Allah sarki, Allah sarki.
So to kaga irin wannan akan samu sharri haka wanda za a je a ƙulla mana.
Mm. Gaskiya ne.
To irin waɗanda suke tasowa yanzu akwai wasu inda cikin gari kuma kenan.
Na'am.
Sai wata yarinya ta zo ta musulunta.
Mm.
Kamar ma wani sharri da ya a turo ta ko ta zo ta musulunta mu ajiye ta.
Mm.
To sai daga baya ta zame Sai kuma kamar ta ɓata.
Mm.
Sai kuma a je a rarraba a police station ko police station, police station ana neman wannan yarinya, sai a yi tracing a ce a yarinya a gurin, eh wai mu ne a gurinmu.
Ai an same ta a gurin.
Ko kuma an san tana gurinmu, mun an yadda an yarjejeniya tana gurinmu, sai ta zame ta tafi, su ɗauke ta su je su ɓoye ta.
Mm. Mm.
Sai a ce kuma an zo neman ta, a yarinya an neme ta ba a ganta ba. To shiryayya, eh dama yauwa dama musuluncin don a yi wannan cutan aka yi shi.
Daman shiryayya kenan aka yi tun farko, ba musulunta take ba, kawai so ake dai a muku sharri ku daina zuwa. Mm.
To akwai irin waɗannan matsaloli da suke wani ba za ka iya magance su ba tunda abu ne na munafunci, kuma kai baka san gaibi ba, ba za ka san me aka shiryo maka ba.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka dole za ka karɓa zuciyanka ɗaya, sai dai dole mu ma cikin koyarwanmu to muna da sa ido.
Mm.
In kin zo za ki zauna akwai dabarbarunmu wanda mu kai tsaye ma ba za mu ce mun faɗe su ko a hashasha kowa ya ce menene ba, amma mu dai muna da dabarbaru na yadda mu ma za mu kare kanmu.
Mm. Eh. Yauwa, duk wanda ya zo za ku san wane irin nau'i ne.
Yawwa, yawwa, wani nau'i ne daga tambayoyi kawai.
Eh, na gaske ne ko na
Wasu akwai ƙabilun da sun shahara da irin wannan, don ko shi zafin kafirci ƙabila ƙabila ne, wata ƙabilan tana da zafin kafirci fiye da wata ƙabila.
Mm. Mm. To. Eh. Ikon Allah.
To saboda haka in mun ji wannan ƙabilan ne, to shirin da mukan mata kan yi daban da wata ƙabila ɗin, kulan da za a yi wajen tsaron su.
Kabila. Mm. Mm.
To irin waɗannan su ne manya-manyan matsaloli.
Mm.
To kamar yadda malam ya faɗa, aikin da'awa aiki ne wanda yake cin kuɗi.
Mm.
Wallahi yanzu in dai ka ɗauki misali, malam
Faiz.
Fa'izu, idan aka ce mutum 200 sun musulunta,
Mm. Na'am.
ka ce sun zo daga guri uku, kaga wayannan mutum 200 nan lalle ya kamata aƙalla a ce ka musu masallaci biyar.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Mutum 200 dai koya dai ya kamata ka musu masallaci biyar, ka musu makaranta biyar, ka musu rijiya biyar, wanda nawa da aka kashe a wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma babu satin da yanzu haka a nan jihar Bauchi kawai, karkace amma Najeriya gaba ɗaya, a nan jihar Bauchi babu satin da za a ce ba a samu mutum 10, mutum 20 sun musulunta ba, babu wannan sati Allah.
Gaskiya yana buƙatar kuɗi da yawa. Mm. Mhm. Sun musulunta. Ikon Allah.
Kullum da ka je. To yanzu saboda abin ya riga ya faɗi, su ƴan uwan mutanen karkara ya su ma kowace kabila yanzu da yarensu suke kiran ƴan uwansu.
Mm. Masha Allah, su wanda suka riga karɓar musulunci kenan su ma sun zama du'at.
Su wanda suka riga sun karɓi musulunci sun yi ilimi, kamar yadda malam ya ce dama idan ka riga aka ga ka samu sai a barka kai ne limamin, kai ne da masallacin, shikenan kawai sai ake tallafa maka da malami.
Mm.
To sai ya zama kai ne dan da'awan ma gurin. Sai kawai a aiko mana kawai mutum kaza da su musulunta ran Asabar ko ran Lahadi ko ran Juma'a, kawai sai dai mu zo baki.
Mm. Masha Allah. Sai dai ku zo biki kawai. Kuna da wakilanku a can da su suke da'awar yanzu.
Wakilai a can, wakilai a can. To sai dai irin waɗannan tallafi to sai mu.
Mm. Mm.
To rashin kuɗin ya sa dole sa su muke su yi blok ɗin ƙasa.
Allah sarki.
To sai mu tura a gina, ko in su suna da mai gini a gurin su gina, mu kuma kawo musu kayan rufi.
Wanda wannan kaga malam in ba dan ƙarfin imanin nasu da son su da musuluncin ba, za su iya bari saboda suna ganin da Kiristoci suke. Abin da malam yake gaya mana, Kirista mutum ɗaya sai a zo a gina coci saboda shi.
To ka gani, to ka gani,
Kuma coci na zamani za su gina masa, ba irin a ce ginin ƙasa ba.
to ka gani. Saboda haka aikin yana buƙatan kuɗi mai yawa.
Mm.
To amma lallai kuma wallahi samun kuɗin yana da wahala, musamman Najeriya yadda take, amma cikin irin wannan lokaci ga yadda take.
Mm. Mm.
Sannan masu kuɗi kaga ciyar da dukiya ta hanyar Allah wani abu ne wanda sai wanda Allah ya musa rahama.
Mm. Gaskiya ne.
Sai ka ga za ka iya a wajen ɓangaren ƙwallo ko ɓangaren wani abu na kaza, wajen wani biki, wani siyasa, ka kashe kuɗi mai yawa.
Mm. Mm.
Amma wannan sai ka ga kana jin wani ɗan shakka-shakka baya fitowa da.
Gaskiya ne. To malam, bari in shiga tambaya ta gaba kai tsaye. Na san dai duk da ɗazu mun ɗan tattauna akan hanyoyin da ake samun kuɗi, malam ya gaggaya mana da yawa ta hanyar dai ɗan bara ake a cikin masallaci da neman taro da kwabo a gurin mabiya. Ba ku da kuma wasu haka tsayayyu a cikin masu kuɗi ko sarakuna wanda suna tare da wannan aikin da kuke yi, suna ba ku taimako akai akai? Tunda na san da wahala ace an haɗa an zama ɗaya ba.
Akwai malam, alhamdulillah. Ai musamman ma da ya ce yanzu, don yanzu to kai tsayen ka faɗa muna da mutane daga lokacin da muka fara aikin da a wannan shekara 20 da suka shige ɗin nan, muna da mutane sun fi 50,000 wanda suka musulunta.
Na'am.
Wallahi, eh Allah, sun fi 50,000.
50,000. Masha Allah.
Saboda garuruwa kawai, don ba za mu iya iyakance garuruwa kawai wanda shike na ce maka aka yi masallacin Juma'a wanda daga na tsafi ne muna da 30 da wani abu.
Ikon Allah.
So kaga a baya can mun faɗi irin wannan. So akwai mutane da yawa. So akwai mutanen da suka tsaya suka ba ma wannan aiki kariya.
Mm. Da'awar kamar su a gurguje malam saboda lokaci.
Babban su Allah ya musa rahama ya ƙarfafa shi, shine mai alfarma sarkin musulmi.
Mm. To, Allah ya saka masa alkhairi, na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi. Mutum ne mai son aikin da'awa malam.
Mm. Masha Allah.
Wallahi Lokacin da ya zo naɗa Sarkin Bauchi, mai alfarma Sarkin Bauchi wannan Alhaji Lirwanu Adamu, yana naɗa shi ƙarfe 2 na rana, ya ce ƙarfe 4 da ya la'asar ne a Miya, wanda Miya gari ne kamar yadda kana jin Malam Abubakar yana faɗansa, gari ne na wa'yanda suka musulunta.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Eh, ƙwarai. Da kyau.
Can ya je shi da kansa ya taka ya tafi har Miya.
Mm. Masha Allah.
To wannan tafiyan da ya jawo irin buɗin da aka samu a Miya, kai alhamdulillahi.
Gaskiya ne. Masha Allah.
To kuma kaga dai shi mai alfarma sarkin musulmi ba dai ce dai je Miya, kuma Sarkin Bauchi ya ce to in ka dawo ina nan ba ai, kaga dole tare da shi.
Eh. Eh, shi ma dole tare da shi aka tafi. Masha Allah.
To daga lokacin sai ya zama kuma an naɗa shi ne kuma an nuna masa wannan aiki na da'awa.
Da kyau. Haka yanzu shi ma yana tare da ku yanzu.
To satin da ya shige ai sai satin da ya zagayo ko watan da ya ta zagayo, sai ga shi ne ya je ya ba da kalma a wani kume wai kawari.
Mm. Eh. Masha Allah.
Shi to tunda aka ce shi dai je, to ai jama'an da aka je daga cikin garin Bauchi, 'yan siyasa da wayewa, in kaga hanyan saboda sarki ya je.
Mm. Saboda sarki ya je. Ya masha Allah. Kaga girman sarauta kenan.
To ka gani, so alhamdulillah.
Sarakuna suna wucewa gaba da ainihin su biyayya.
To haka mai martaba sarkin Dass shi ma na da wannan kwanan nan shi ma ya je da ba da kalma ma wasu a cikin abin da nasa. To haka to gaskiyan Allah sarakuna Allah ya saka musu da alkhairi, suna taimakawa.
Eh. Da kyau, masha Allah. Na san ko sarkin Dutse wani da ke ɗan Jigawa ne.
Yawwa, Allah ya saka da alkhairi.
Na ga suna wannan ƙoƙarin sarkin Haɗeja na san duk suna wannan ƙoƙarin.
Yawwa, shi ma mai martaba sarkin Dutse kan ai shine uba, ai shi kan ma akan aikin ainin da gaske sosai, wallahi sosai mukan fita tare da shi.
Sosai. Shi da shi ake fita ma. Da shi ake fita ma sosai sosai. Ƙwarai kuwa. Sarkin Haɗeja ma na san yana wannan ƙoƙarin, duk suna da kwamiti na da'awar maguzawa wanda wasu lokaci akan fita tare da su.
Wallahi lallai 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 wallahi sosai Allah ya saka masa ainin ainin
Wallahi kuma gaskiya yana tasiri ƙwarai da gaske. So gaskiya muna kira ga sarakuna da manyan mutane su riƙa shiga wani abun. Dan akwai wani labari da nake ji, wani sarki da aka je na maguzawa ana so ya musulunta, ya ce ba zai musulunta ba sai sarki ya zo, don shi ma sarki ne.
sosai. Allahu akbar. Haka akwai ko shi sarkin Tsago, Allah ya ji kansa, ya rasu, wani gari ana ce masa Tsago.
Eh, na san muna haɗuwa da irin waɗannan da yawa. Eh. Na'am.
Muka je duk da abin da aka masa, ya ce yanzu da mai martaba dai ce ko aika ya iyo masa, ai duk ya fi maganan ku na kuke, ko aika iyo masa ya ce Musa ya musulunta, ai an gama.
Eh. Mm. Ko aike ya ce ya je musulunta. Ikon Allah, ka ƙarfin sarauta.
Ƙarfin sarauta
Shi ya sa malamai suke cewa lallai Allah yakan gyara da sarauta da mulki abin da baya gyara da Ƙur'ani.
ya da ilimi da Qur'ani.
Eh, ƙwarai kuwa a cikin rana ɗaya sai ya gyaran da wa'azi ba zai ba.
Wannan sarkin Buli, sarkin babban Buli, shi ma da aka je tun wannan 82 da aka je Musa da'awa, ai ya ce shi yana so ya ga wannan tafiyan Sarkin Bauchi ya san da ita.
Na'am. Eh. Mm-mm.
To Galadima Allah ya ji kansa da rahama, shi aka ba mu da shi muka je.
Eh.
To da muka je mutum 70 da wani abu ne suka musulunta.
Mm.
Wallahi da Galadima ya je mutum 70 da wani abu ne suka musulunta.
Masha Allah. To Allah saka alkhairi. Abubuwan da yawa lokaci ya ƙurato, amma gaskiya kafin lokaci.
To akwai masu kuɗi su kuma haka, su ma gaskiya Allah akwai masu taimakawa, musamman ma ma'aikatan jihar Bauchi, Allah saka musu da alkhairi.
Na'am. Eh. Mm.
Mun buga wani fom muna neman kowa ya yadda ya ba mu wani tallafi daga cikin albashinsa.
Na'am. Mm.
Shi shugaban ma'aikata shi ma muna masa addu'a alheri, ya yadda ya amince cewa ma'aikata su ba da wannan dama. Ta yadda inda bai yadda ba, ba za a samu ba da dama ba.
Mm. Ba zai ba. Mm.
To alhamdulillah ma'aikata yanzu sun bayar, kowa yana ba da abin da zai iya bayarwa a cikin albashinsa duk wata a cikin tsari.
Mm. Cikin tsari duk wata ana samu.
Kaga wannan ba ƙarami.
Eh, ba ƙaramin injazi ba ne.
Sannan akwai kuma alhazai wanda kamar yadda malam ya ce banda ma masallaci da muke yi da ita wannan fomon, Allah ya saka mata da alkhairi, gaskiya suna da ƙoƙari.
Mm. Mm.
To irin wayannan su ne suka zama forum na ɗaga ita ko wannan rumfan da muka samun abu nan ɗin.
To masha Allah. To malam, duk da na san lokaci ya ƙure mana, amma dai zan ba malam ko minti ɗaya ne. Malam, wane kira za ka yi ga mawadata wajen ba wa wannan abin gudunmawa? Misali, me ake buƙata wanda in aka samar da shi wannan da'awa za ta ƙara bunƙasa ta kai ga inda ba ta kai ba a yanzu? A gurguje.
To gaskiya ne, gaskiyar magana lallai da masu kuɗi Allah zai tarfa wa garin su nono su fahimci wannan falala.
Mm. Na'am.
To da gaskiyar magana shine da hanya ce kai tsaye tasu ta sayar aljanna da wanda Allah ya nufe shi da zai shiga da ta wannan hanya.
Gaskiya ne.
Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an yahdi Allah, yana ga wa Sayyidina Aliyu kamar yadda dan uwa Malam Hassan ya kawo wancan hadisi, la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairul laka min humarin na'ami.
Mm. Na'am. Min hamrin ni'am.
Wato sanadinka mutum ɗaya ya musulunta ya shiga musulunci ko ya shirya ya fi maka a baka garken raƙuma.
Mm. Mm.
To a yau wannan garken raƙuma za mu iya sa shi kamar gareji in da mu hausar mu ta Najeriya ta jib jib.
Mm.
Misali mutum ɗaya ya musulunta maka ya fi a baka wannan dukiyar da suke tarawa, suna ajiye motocin da ba su amfani da su, suna gina gidajen da ba sa mora, kuma su bari wa 'ya'yansu wanda suke wani lokaci da ka samu ga su ga sanan da ga suke. Da Allah zai taimake su su zama suna taimakawa ita wannan ƙungiya ta hanyar taimako irin wannan yadda za a rinka da'awa ana musuluntar da mutane, da ba ƙaramin alheri za su samu ba. Sannan kuma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana cewa akwai wani bawan Allah wanda Da ya tashi taimako, don wani lokaci abin da kan hana su taimakon, suna ganin kamar in sun taimaka, suna ganin kamar wato watakila can masallacin an taimaka ba su ga inda taimakon yake ba, ga zargi a sha'aninmu na ƙasarmu. To wannan in dai za ka yi dan Allah, to shikenan. Wannan ainihin ina mala amalu bin niyati.
Binniyat.
Idan kai niyyar ka fi sabilillahi za ka yi, to insha Allahu Allah zai baka lada kuma zai biya ka gidan aljanna ko sacewa wancan ya cinye.
Ƙwarai.
Shine ballantana ma yardan Allah kake nema. Shine dan kawo wancan maganan hadisin cewa wani bawan Allah ya tashi neman taimako, ya tashi zai ba da taimako. Karan farko da ya tashi taimakon ne, ya niyan taimakon nan ne cewa ya miƙa hannun dama ta miƙa na hagu bata sani ba, sai ya ba wa karuwa, a sai je ba da taimako.
Da kyau.
Kashi gari sai aka zo ana ba da labari, sai ake cewa to abin mamaki kuma wata karuwa ce aka ba ta taimako haka maƙudai.
Da kyau.
Ya ci mamaki, ya ce to ba daidai fasa ba, zai sake yi. Gobe kuma da ya tashi, da ya je tashi ba da wannan taimako, nan ma niyyarsa dai ya ɓoye, hannun damarsa ta bayar, hagunsa bata sani ba. Sai ya je da ya miƙa, sai kuma aka zo ake ba da labari wai ya ɗau taimakon kuma ya ba ɓarawo.
A'a, duk bai sani ba.
Sai ce dai duk da haka dai tun da niyyarsa na alheri ne ba zai fasa ba. Gobe kuma da ya sake bayarwa, sai tashi bayarwa, sai je ba kuma wani ainihin hamshakin mai kuɗi. To sai ya zauna yake tunani, da ya kwanta bacci sai Allah ya masa ilhami. Ina tsammanin hadisin haka yake ya tabbata.
Eh, mafarki aka.
Yawa ya mafarki, sai shine a cikin mafarkin sai aka nuna masa cewa wancan karuwa da ya bata, sanadin bata wannan taimako, sanadin tabar karuwanci kenan, dama talauci ne ya sata.
Allahu akbar.
Wannan ɓarawo da ya bashi, sanadin bashi wannan taimako ya ba dama talauci ne ya sa shi sata, kuma alhamdulillah ya bari. Wancan mai kuɗi kuma marowaci ne, ƙanƙamo ake cewa ko yawa, shi baya ba da taimako.
Eh.
Ashe ana ba da taimako haka da aka yi masa wannan kuma shi sai ya zama masa wa'azi. To da masu kuɗin mu za su daure su yi don Allah kawai, ballantana ma alhamdulillah wallahi kowa ya sani wannan ƙungiya ta da'awa ainihin aikin alherin ta a fili yake. In ka ba da kuɗi za ka gansa zahiri. Don a baya akwai wanda suka ba da babura sun ga ana fita ƙauyen da su, akwai wanda suka ba da ainihin motoci a yanzu daga baya baya farko kekuna kai duka sun ga ana aikin da su. To da Allah zai taimaki masu wadatan mu na ƙasar mu, kamar yadda na faɗa a baya, su ba da gida hubusi. Mu waɗanda suka musulunta nan muna buƙatar inda za mu aje su, ba mu da shi, ba mu da wadata.
Gaskiya ne.
Su kuma su Allah ya hore musu, amma za su bari dukiyar nan ta zama cewa za a tambaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kuma Allah madaukakin sarki ma ya gaya mana, duk dai wayannan abu ne a fili. Duk wanda ya bar abin da ka barin nan daga kwandala za a fara tambayan ka fa, ya kai ka samu kuma ya kai ka kashe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ashe idan da ka gane cewa Allah ya taimake ka, ya hore maka dukiya, ka ɗauka ka sa ta a wannan hanya don a rinka ainihin ɗaukaka addinin Allah da shi, ka samu wa'annan falaloli, me dai hana ka nemi wa'annan mutane ko kai ka gina ka ba da gidan? In kana ganin za a ci kuɗin, gina da kuɗinka, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
In ka gina da kuɗinka sai ka ce ka bayar fi sabilillahi, kulansa na ƙarƙashin ka, amma dan Allah ka yi.
Gaskiya.
Ka ba da motar, amma in ya so kana zuba ido kana gani, ko kuma ɗauki mutane kaza kai da ka rinka biyan su albashi, ka tabbatar cewa ka sa musu mai kula da su, sun shiga ƙauye suna wa'azi ko suna karantarwa, kai ka sani cewa sun shiga ɗin. In ya so ka ɗauki mai kula amintaccen ka wanda zai duba ya tabbatar, ai ba a ci kuɗin ba, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ko sutura ne da kai ka je ƙauyen da kanka a gaya maka, misali yanda aka yi maganar miya, sai ka ɗauki suturan a cikin motarka, amma ku ce mutanen da'awa ina buƙatan jagorancin ku rana kaza mu je ni da ku mu raba wannan sutura, me laifi?
Gaskiya. Na'am. Ka je da kanka.
To amma abin da gaskiya shaidan ya sha musu gaba kenan.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake su, Allah ya haska musu a cikin zuciyarsu ta imani, su ga cewa wannan hannun jari ne wanda yake ya kamata su saye su, Allah su saya, Allah ba su ikon sayan sa.
Gaskiya ne malam. Allah saka alkhairi. Kuma malam, wato wani amma da za a iya tambaya shine, za a iya tambayar irin wannan masu tunanin shine in mutum yana ƙin ba da taimako ga da'awa don tsoron za a cuce shi, to za mu iya tambayar sa yana daina kasuwanci don tsoron cuta?
Amma na'am na'am. Yawwa, saboda cuta ya yi wannan yaron ya kore shi,
Kaga shi ma kana cutarsa.
Ko a siyasa.
amma bai fasa ba ya ɗauko wani, ya yi wannan ya kore shi, bai fasa ba ya ɗauko wani, har da haka zai samu nagari.
Yau. Bai daina dai kasuwa ba don cuta.
Kuma alhamdulillahi, kuma dukiyar ma mai cutan baya hana dukiyar ci gaba.
Sosai.
To haka kuma wannan taimakon addini, idan za ka wani zai ci, in Allah da kai ladan ka nan ya ma bambanta da ɗan kasuwa ai ya bambanta.
Gaskiya ne. To Allah saka alkhairi. Malam, ban san ko za mu iya bashi rabin minti ba
Madalla.
Eh, lallai lallai da Allah da ya sa kiran da aka yi ma bayan Allah su amsa, akwai santa-santa da dama da ake so.
ya kalma ta ƙarshe dan lokacin ƙara ma. Na'am. Eh.
Yanzu shi mai alfarma sarkin musulmi, Allah saka masa da alkhairi, ya yi mana Islamic Center a Miya. Sakamakon zaman sa Miya ya yi Islamic Center, an gina babban makaranta Wanda za a ci gaba da karantar da al'umma.
Masha Allah. Eh.
To da za a samu irin wayannan santa, ai muna buƙatan su gurare da yawa.
Mm. Da kyau.
A yi wani santa wanda za a ce na asibiti ne don jinyan duk waɗanda sabon musulunta.
Su waɗannan masu sabon musulunta ɗin. Da kyau.
A yi wani santa wanda za a ce cibiya ne don gine-ginen da duk za a yi na masallatai, wani ya ci ɗauka, tunda ai guri ne gashi na ana yi kana kallo.
Da kyau. Sosai.
Akwai bayan Allah suna yi yanzu haka. Akwai wata mata ginin ta ma na ƙasa, ta gina wani masallacin juma'a wani gari, filin Shagari.
Mm. Masha Allah.
Ana nan ana gina, ita da kanta ta gina, ta ɗauki wanda ta amince da shi. Kai dai jama'a da'awa tana musu jagoranta kamar da Malam Abubakar ya faɗa.
Mm.
Kawai ga guri nan. To akwai buƙatan irin wannan. To mutanen duniya muna ba su shawara wanda
Mm.
Eh, ƙwarai.
suka fahimci wannan aiki.
Mm.
Gaskiya mu muna ganin babban hanyar aikin alkhairi da da a sa ka samu alkhairi kenan, tunda yana daga cikin sadakatu jariya.
Sosai.
Duk wanda ka yi masa wannan aka ce ya musulunta, da shi da 'ya'yansa, duk abin da suka aikata na musulunci fa kamishon ɗin yana nan ko ka mutu da a ta yi, kuma za a ba ma iyayen da suka haife ka.
Gaskiya. Gaskiya ne. Yana nan tare da wannan, gaskiya ne malam.
Kaga waladun salihun kenan. In ka yi wannan, iyayenka da suna kabari kana samun wannan.
Ƙwarai kuwa. Mm. Sosai ne malam. To Allah saka da alkhairi.
So muna da buƙatan lallai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah musu jagora.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Allah saka muku da alkhairi malam, wannan gudunmawa da kuka bawa wannan fili, Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya kai mana.
Amin.
Kuma wannan da'awa da kuke, Allah ya karfafe ku, Allah ya sa ku dawwama akan ta. Kuma waɗanda ba sa tare da ku cikin wannan da'awa, Allah ya karkato su daga malamai
Amin. Amin.
Amin, amin ya rama.
da ɗaliban ilimi da masu kuɗi da masu sarauta da masu mulki. Duk Allah ya karkato da hankalinsu kan wannan aiki na alkhairi mai girma, wanda aiki ne na annabawa, malamai da masu da'awa suka ɗauka.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Gaskiya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka abin da ya samu kenan cikin wannan shiri namu.
Amin ya kai mana.
Allah ya taimake mu kuma ya sake sada mu da ku a cikin wani sabon shirin tare da wasu sabbin baƙi insha Allah a zagaye na gaba. Ni da na shirya na gabatar da kuma abokan aikina da suka taya ni wannan shiri yayi nasara, nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.